أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah ya sanya mata albarka, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Yau insha Allah za mu buɗe darasi na 8 cikin shirinmu na gyara kayanka, kuma muna magana ne akan kafofin sada zumunta da dandalin yanar gizo a mahangar addinin musulunci. Mun gama da shimfiɗa. Yau insha Allah za mu yi abubuwan da kafofin sada zumunta suka tanada, ma'ana abin da ya haɗa su, aka kawo wani abu da wani abu aka tattara aka ce wannan shine kafofin sadarwa. Alhaƙiƙa sabbin kafofin sada zumunta na zamani sun zo da gagarumin canje-canje ga duk wanda yake biye da mu daga farko zuwa nan, musamman salon zamantakewar bil'adama gaba ɗaya ta canza ta hanyar ci gaba daga yadda ake isar da saƙo a baya zuwa ga yadda yake a yanzu. Babu wani sashi na rayuwar ɗan adam da canjin bai shafa ba, ko ta magana ko ta sauraro. Domin a da ba za ka iya gani ba sai dai ka ji, ma'ana a zo a faɗi maka ko a kawo ka karanta. A yanzu kana ji, kana gani, kana sauraro. Kaga abubuwan sun ƙaru, kuma abin ya haɗa da addinin mutum, mu'amalar iyali, kasuwanci, zamantakewa mu na yau da kullum, tsakanin shugabanni da al'umma, da duk al'amuran rayuwa ya tattara a cikin kafar sadarwar nan. Wala yana da kyau malamai da gwamnati da iyaye su ba ta muhimmanci, domin tana iya dagula mana al'amari gaba ɗaya, kuma tana iya gyara mana. Wannan kafar sada zumuntan fa ana iya amfani da ita a haɗa zanga-zanga a kasa zama lafiya. 'Yan ta'adda suna iya amfani da ita su dinga ƙulla saƙo a tsakanin suna zuwa suna muku ta'addanci. 'Yan damfara suna iya haɗuwa da juna su yi amfani da ita su damfare ku. Ana iya lalata tarbiyyar al'umma. To duka don haka kaga ashe bai kamata a zuba mata idanu a bari ta lalata mana kusan dukkan al'amura, ta karya mana tattalin arziki, ta rage mana kaifin basira da neman ilimi, ta jefa mana ragwanta da rauni, ta lalata mana al'amura komai mu ya lalace ba. Sabuwar fasahar zumunta ta tattara wasu muhimman al'amura a duniyar sadarwa wadda a baya ba a taɓa samun irinsu ba. Irin waɗannan lamura kuma sun haɗa da waɗannan da zan ƙirga a yanzu. Na ɗaya, fasahar zamani ta sada zumunta na zamani ta samar da damar isar da saƙonni kai tsaye ta hanyar na'ura ba tare da iyakancewa ba, ba tare da shamaki ba, ba tare da ɗan aike ba. In kana da na'ura mai ƙwaƙwalwa, ina da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kawai za mu iya haɗuwa. Na biyu, wannan sabuwar fasaha ta ba da damar aiko saƙo da musayar yawu tsakanin mutane biyu ko gungun jama'a a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba, ba tare da sauran jama'a sun san abin da yake gudana ba. Sai wani ya nemi matarka su ƙulla su haɗu a wani wuri su yi abin da za su yi duba ka sani ba. Sai wani ya lalata ma ya da ka hana ta fita a cikin gida baka sani ba. Sai wani ya ziga ɗalibanka ya ɓata musu tunani ya cusa musu wata mummunar aƙida baka sani ba. Sai wani ya sa al'umma su tare su yi tarzoma ba a sani ba. Kaga ashe in za a iya ƙulla wani alaƙa ta sirri, wajibi ne a gwamnati ta zo ta tsaya da wata sabuwar fasaha da ta rinjayi wannan da za ta iya dinga leƙo asiran da za su jawo tarzoma ko wata husuma a ƙasa ko wani abin da zai lalata tarbiyyar al'umma. Na uku, fasahar ta buɗe wata ƙofa da mutane ke iya aika saƙonni kai tsaye ga duniya ta hanyar da kowa zai iya gani. Ba wani wanda zai iya maka shamaki yau ya hana ka tallan jam'iyyarka. Ba wanda zai iya ya hana mace tallan karuwancinta. Ba za a iya hana mutane tallar giya ba. Ba za a iya hana mutane cewa mun buɗe gidan Wato sun buɗe gidan caca ko gidan baɗala a guri kaza ba. Ashe kuma kaga tunda za a iya wannan saƙonni, don mi ta hannun dama ba za mu yaɗa wa'azi da da'awa da shiryarwa da kira zuwa ga abin zai daidaita lamuran mutane ba tare da mu ma an iyakance mu ko an iya tare mu ba? Duk wanda bai fi ka fasahar da ta wuce taka ba, to ba zai iya tare ka daga isar da abin da kake so ka isar ba. Wannan hanyar kamar yadda mutane suke buƙata ba tare da iyakancewa ba tare da wani a duniya ya hana su ba, kai tsaye za su iya. Abu na gaba, wannan fasaha tana samar da yanayi da mutane suke aika saƙonni, saƙon hotuna da bidiyo da abubuwan da suke so da akan abubuwan da suke gudana ba tare da wani ya tantance ya yi gyara ba. Wato a nan duk abin da kake buƙatar mutane su gani kawai kana iya aika musu. Za ga 'yan siyasa a da suka taru suna kiran mutane akan zo su zaɓe su, duk ana kallo. Can an jefe su ana kallo, can ana murna da su ana kallo, can suna kaɗe-kaɗe ana kallo, can suna rawa suna kallo. Wannan ya sa ma yanzu ɗan siyasa sai ya ga darajar mai kiɗa da mai waƙa saboda malamin addini. Saboda me? Saboda shi zai yi kuwa mutanen shaidan za su tattaro shi, kuma da mutanen kirki da ba mutanen banza ba duk so yake su bi shi. Idan har darajar makaɗa da mawaƙa tafi darajar malamai, ana da ta cewa akan malamai, ba a da ta cewa a kayan waɗanda suke shaɗa a shiraranci, to al'amuran mutane ya dagule. Kuma wannan kafar sada zumunta tana iya yayata wannan abun a yi ɓarna ma mutane maimakon gyara. A na gaba, a ƙarƙashin wannan fasaha mutane kan iya tsintar wani saƙo a yanar gizo sai su naɗa su yaɗa. In ma saƙon an ƙirƙire shi da gangan ƙarya ne don a yaɗa wani sharri, su ba za su gane ba. Da akwai mutumin da duk abin da ya ga a yanar gizo ya yarda da shi. Sai a ce ma wuri kaza sun musulunta, ƙarya ne. Sai aka sai wuri kaza sun yi ridda, ƙarya ne. Sai a sako hoton wani a sa wata murya daban. Sai a cire kanka a ɗauki hoton wani, a ɗauki kan wani a sa, a yaɗa wani sharri a mutum, ko a yaɗa sharri a wata ƙungiya ko a wasu gungun mutane. Duka wannan ya fito. Za a iya turawa ga waninsu ta hanyar saƙon ya mamaye duniya ba tare da ka iya shawo kansa ba. Sai kake ga har waɗansu suna cin amanar juna, ka ɗauki wayar mutum, ka ɗauki wani hotonsa wadda baya so ka yaɗa, ko kuma wasu sai su je su samu tsiraicin wani su ɗauka su dinga masa barazana, ko dai ka bani kuɗi kaza ko in yaɗa tsiraicinka a duniya. Tunda ana iya yaɗawa ba tare da wani ya iya kangewa ya hana ba. Waɗansu kuma su naɗi muryarka kana wata magana sirri da ba ka so wane ya ji su kai ma wanan. In ma ka yi wani ƙorafi akan wani shugaba, in ma shaiɗan ya rinjaye ka kayi gulmar wani wadda haƙiƙa mutumin nan yi da shi butulci ne, ko ma yi da shi haramun ne, ko a wani gaba kai maganar wani a bayan idansa. In ma wani abin da ba za ka iya faɗa a gaban idansa ba ka faɗa a bayan idansa, to wani kuma sai ya fi ka sharri, kai iyakacin ka faɗa ne, shi kuma har isarwa. To mu sani masu isar da wannan abin sharri da kuma laifi shi umin abu ne, idan kana yaɗa na wani kai ma za a jarrabe ka da shi. Da haka wajibi ne ga musulmi ya kiyaye abin da ranar gobe alkiyama zai zama fallasa da tonan asiri gare shi a gaban dukkan duniya, wanda zai iya zama masa halaka. Na gaba, wannan sabuwar fasaha ta kulla zumunta tsakanin mutane daban-daban a sassan duniya da kuma rukunin rayuwa daban-daban ba tare da gindaya wani ƙaidi ba. Sannan kuma ta ba da damar kulla abokantaka babu shamaki tsakanin rukunonin jama'a iri-iri. Misali, yadda ake kulla alaƙa ta musayar ra'ayi, a yi ƙungiyoyi na addini wanda za su haɗa kan mutane su je suna wa'azi. Wasu ma ya haɗa su ƙauna da soyayyar juna har a haɗa a yi aure. Sun haɗu a wani dandali na koyon Alƙur'ani, yana kallanta tana yaɗa wani karatu na addini, a'a tana kallonsa yana yaɗa wani karatu na addini, mutumin kirki ne, ta yi masa kyakkyawan zato, ya mata kyakkyawan zato, su haɗu su yi aure. Waɗansu kuma ta hannun hagu a nan suke samun wata hanya da aurenta ta je tana zina da wani, ko shi da girmansa da malantarsa da darajarsa ya je yana zina da wata. Duk yanar gizo yana iya, ko kuma ka je ka yi abokantaka da waɗanda za su koya maka sharri, wani kuma ya yi abokantaka wanda za su koya masa alheri, su zame masa sanda za su giggina makarantu, su gina masallatai, su yi ƙawance. Duka waɗannan ana iya yi. To waɗannan abubuwa ne da yake faruwa tsakanin mutane. Ɗalibai na ilimi suna gamuwa da ƙwararru wanda suka fi su fasaha, su shiga cikin ƙungiyoyi da dandali na yanar gizo na masu fasaha, kuma su koyi abu da yawa su samu ƙaruwa.
Wani a harkar tsaro, wani a harkar zane, wani a harkar kimiyya, wani ilimi na addini, wani fasahar kasuwanci, wani zamantakewa, wani ilimi na tattara kuɗaɗe da yadda ake samar da su da yadda ake sarrafa su. Duka mutum zai iya faɗawa irin waɗannan ƙungiyoyi kuma su amfane shi. Ala ayi halin, kamar da nake faɗa a kowane darasi, shine don Allah mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun natsu, mun sa aikin hankali da lura sosai a cikin abin da ya shafi kafar sada zumunta na zamani, ya zamo amfanuwa muke yi ba hasara muke yi ba. Wato alheri ne gare mu ba sharri ba. Bisa la'akari da waɗannan muhimman sauye-sauye da kafofin sada zumunta na zamani suka kawo a fagen mu'amalar bil'adama, za mu iya cewa duniyar sadarwa ta samu muhimmin ci gaba. Ga duk wanda yake tare da mu daga farkon darasin na farko har yau da muka iso na takwas, ya tabbatar da cewa an samu ci gaba mai yawa. Wadda wannan tunani ya jawo fasaha ta sadarwa ta kawo muka hada da waɗannan abubuwa da za mu ƙirga a gaba insha Allah, waɗanda su ne. Abu na farko, fasahar kafar sada zumunta na zamani ta ba da damar isar da saƙo zuwa ga jama'ar duniya kai tsaye ba tare da la'akari da nahiya ko inda mutum ya fito ba. Na biyu, kafar sada zumunta ta sauƙaƙa mana yadda ake isar da saƙonnin mutane a wajen kaiwa ga jama'a cikin gaggawa ba tare da ɗaukar lokaci ba. Cikin minti 1 zan yi magana, mutane 100,000 za su iya ji. A da kuma yaushe za a yi? Malami ɗaya zai iya tattara ɗalibai 100,000 a gabansa a yanar gizo yana musu wa'azi. Wadda da kuma iyakaci faɗin masallacinsa ne ko faɗin makarantarsa. Mai koyar da sana'a, da kana koyar da mutum ɗaya, yanzu za ka iya koyar da mutum 100,000, ya zamo sadakatu jariya gare ka. Za ka iya tallata kayanka mutane 10 ko 20 su gani, yanzu za ka iya tallata wa duniya kayanka kuma mutane su gani. Haka duk kowace irin fasaha. Na gaba, fasaha da sada zumunta na zamani tana samar da za a iya tattare ilimi wuri guda. Ilimin da da sai ka je ka taku, ka hau raƙumi, ka hau doki, ka hau jaki, ka yi tafiyar kafa, yanzu za ka sami littattafai da ƙasidu da rubutattun bayanai masu ɗimbin yawa da aka tattara a wuri ɗaya wanda za su amfani mutum. Fasahar sada zumunta ta zamani ta fitar da wato saƙonni na murya, saƙonni na hotuna waɗanda za a naɗa a faifai, waɗanda za a yi tanadinsu a hotuna, wanda za a iya isar da saƙonninsu ta kowane hanya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da suka samar mana waɗanda za mu iya amfani da su dake dake gwargwadon hali don mu amfana ba mu samu abin da zai jawo mana hasara ba. Har yanzu dai ina jan hankalinmu da cewa don Allah duk wanda zai yi amfani da kowace irin kafar sadarwa ta zamani ya yi ƙoƙari ya amfana da ita, kar ta zame masa asara, kar ta ɓata ma lokaci, ta kashe ma kuɗi, baka ci ribar duniya da lahira ba. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi, Allah ba mu ladansa. Abin da muka kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ka yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.